Da kuɗi na kai karatu. A kwana a tashi har ka buɗe asibitin kanka. Kuma ka gina wannan gidan da muke ciki.
Assalamu alaikum. Zauna.
Me kake nufi da abin da nake gani yanzu?
Kar ki fassara hakan da komai face alkhairi. Wani abu ke zaman ki ce. Ɗazu da safe aka ɗaura aure na da ita.
Amma ka cuce ni. Yanzu sai da ka auro min wannan karuwar?
Kausar, sau nawa ina gaya miki cewa ki kiyaye harshenki da irin wannan furcin.
Kai ba adalin namiji ba ne, ballantana ai maka biyayya. Kausar, dakata, rufe min baki. Kar in ƙara jin sunana a bakinki. Da munafikin mijinki nake ba da ke ba. Baƙar kadara.
Lallai Kausar, yau na tabbatar da cewa haukanki ya ƙara girmama tunda har kika fara zagina. Wancan shine ɗakin ki. Ɗauki jakar ki shiga. Sai na shigo zan yi magana. Na tabbata wannan abin yana da iyaka. Kuma ya kamata ki gane maso uwa dole ne ta so ɗanta.
Amma dai an ji kunya yadda ndi, shi yasa aka kawo ki ba kowa. To ni ba yar iska bace da zan zauna da wannan tsohuwar kilakir da mutunci na. Ba zan yarda da wannan abun. Don haka sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Amma dai ba yau ba. Dan ranar da amarya ta tare ba a jayayya a cikinta.
Wannan ai ba amarya bace, wannan bazar-wazar ɗin.
Ki haƙuri. Assalamu alaikum.
Ni kai abin da. Au, shiga kai? Ye? Haidar! Kana hayyacinka kuwa? A wannan mutumin ya zauce. Ye? To wallahi tallahi sai dai ku tabbata a ciki. Matukar za ku fito falon nan, wallahi tallahi ku da zaman lafiya a gidan nan ba ku isa ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan mutumin wallahi ka ji kunya. Yadda har kake wannan rawan kafa? Ye? Allah Haidar. Ni zai wulaƙanta? Ni zai tona wa asiri? Lalle Haidar. Hmm?
Dadi, lafiya me yake faruwa?
Hausar ba ta cikin gidan nan. Na duba ko ina ban ganta ba.
Mata iyayen kishi. Wanka za ka fara yi ko kuma shayi za ka fara sha?
Duk wanda ya kammala.
Kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ka kiyayi wanda ka kyautatawa. Duk da haka ba abin da zan yi miki, ki tashi maza maza ki koma gidan mijinki. Domin idan mahaifinki ya zo gidan nan, da ni da ke yau ba za ta mana kyau ba.
Ba Hajiya, ya za a yi in fito kuma in koma ba tare da an kirawo shi an ja masa kunne ba?
Ai kuwa ba wata hanya da ta wuce wannan. Kin san dai ba zan bijewa umarnin mijina ba a kanki ba. Saboda haka ki tashi maza maza ki fita a gidan nan ki koma inda kika fito. Ke kika jawo wa kanki. Kin ce ba kya ji ba? Kaɗan kenan kika gani. Ko? Maza ki sa ƙafa ki koma inda kika fito. Ba abin da zan iya miki. Sha sha sha.
Hello? Ya ce mai ciwon baya?
A'a.
Ok, ciwon ƙafa ko? Ciwon ciki ne ke damun ki?
Haba dakta, ni fa duk ba waɗannan ciwukan da suke damuna.
Ha, ki yi bayani mana sai tambaye ki kina ta shiga mun kai sai ka ce jaba. Cikin abin da ke damun ki sai tambaya nake kina ta min wasu maganganu wasu iri. Haba. Barka da yamma.
Barka dai. Kana lafiya?
Alhamdulillah. Baba, wato wani abu ne ya faru kawai Kausar.
Ba da buƙata. Duk abin da ya faru da ‘yata, na sani, ina sani kuma da shi. Saboda haka ina maka kashedi da kai sauri ka fito min da ‘yata. Ban baka ‘yata ba don bana son ta. Na baka ita don ina son ta. Kuma ina son zaɓinta don ta zaɓo ka ta aure ka. To ni ba abun yarwa ta bace gare ka. Bari in faɗa maka. Wallahi za ka gane shayi ba ruwa ba ne. Lokacin da ta kawo ka a cikin talauci, aka yi maka riga da wando, hannun baka yata a wannan lokacin ina da mutum ba ka ɗauke ni mutum ba, sai yanzu da ta ɓata kake zuwa kace kake faɗan maganar banza. Bari in faɗa maka. Zan sa ka cikin gararin da baka isa ka fita ba akan wannan yarinyar. Kuma ba zan wasa da kai ba, kuma ba zan wasa da ita ba, wallahi sai ka fito da yata. Ina faɗa ma gaskiyar lamari. Abin da ya sa ni baka ita, dan ina son ta ba dan ina ƙin ta ba. Dan ƙaunar da nake mata ni ba ta zaɓin da take buƙata. Ashe ba ta zaɓo abin da zai zama ta rufin asiri ba. Saboda haka ina son in faɗa maka, ka fita daga gidan nan, kar ka ƙara dawowa in ba da ‘yata ba, kuma idan baka dawo da ita ba, duk inda ka tafi zan sa a ci maka mutuncin da baka taɓa sanin irinsa ba. Bari in faɗa maka, in ba ka son ‘yata ni yanzu fara son ta. Saboda haka ina tabbatar maka ka fita ka bar min gida. Kar ka ƙara dawowa gurin nan sai ka dawo min da ita. Idan baka dawo da ita ba, za ka ga wulaƙancin da baka taɓa sanin irinsa ba, kuma baka isa kare kanka daga cikin musibar da zan maka ba.
Assalamu alaikum.
Ni za ka kawo zancen banza, zancen wofi. Ka zo ka ce mu wai ta ɓata.
A'a. Ai ke baki dace da aikin wahala ba. Ke 'yar hutu ce. Amma na san aikin da zan sama miki wanda zai saurin kawo mana kuɗi ni da ke. Cikin kankanin lokaci, bakin cikinki zai yaye, zaki manta komai a rayuwa.
Haka ne, ni 'yar hutu ce, amma yanzu a shirye nake da in yi kowane irin aiki domin in kula da kaina. Saboda ba na so in sake komawa rayu da wa'incan mutanen da na baro.
Ba ma za ki koma ba.
Na gode.
Kar ki damu.
Ni dai gaskiya ban more aure ba. Shikenan daga zuwa na an samu matsalar da zai tada wa kowa hankali. Gaba ɗaya na gagara gane kanka.
Zai yi wahala ki gane kaina a yanzu. Saboda ni kaɗai na san halin da nake ciki. Mahaifin Kausar mutum ne mai tsatsauran ra'ayi. Duk abin da ya furta sai ya aiwatar da shi. Komai kyansa, komai muninsa. Haka zalika idan ya ce ba zai yi ba, shi ma babu mai iya canja shi, ba zai yin ba. Da haka abin da nake da buƙata a gare ki a yanzu shine ki taya ni da addu'a. Ko ki ma kya samu kwanciyar hankali. Fatan mu dai Allah ya sa ta bayyana a ganta.
Shikenan. Allah ya bayyana ta. Ko ni ma na samu na more aure na.
Rahina, ban aure ki domin mu rayu da ke a haka ba. Na san wace ce ke a gurina. Kin san ina son ki. Hasali ma ina kallon kaina a matsayin wani mutum mai sa'a da har Allah ya bani irin ki har take so na a cikin zuciyarta. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare ni. Kuma duba tsawon lokacin da na ɗauka ina da burin na rayu tare da ke, kuma yanzu Allah ya cika min burina. Gashi muna tare. Zan so zaman ya zamanto cikin farin ciki a koda yaushe. To amma ki tuna abin da Kausar ta yi a gare ni. Kuma ki tuna yadda ɗa yake da iyayensa. Ta ya za a baka mutum sukutun da guda ya ɓata a hannunka? Ko ba za a tuhume ka ba? Ni kaina ba zan yafe wa kaina ba, matuƙar ba a ga Kausar ba. Za ka ki haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki.
Shikenan. Allah ya kawo lokacin.
Amin, haka nake so. Ki mun fara min koya ko zan ji daɗi ko zan samu sassauci. Na gode.
Filin cigiya da sanarwa: ana cigiyar wata matashiya 'yar kimanin shekaru 25 wanda ta bar gidan mijinta kimanin kwana 8. Fatan jama'a duk wanda Allah ya sa ya ganta zai kai ta gidan Alhaji Tanimu.
Sauka lafiya, Honorable. Sai ka ga saƙona. Kausar. Gashi ki kai min wannan sako. Layi na uku na baya, gidan Landis. Za a baki kaya ki dawo da shi.
Yallaɓai, wannan shine hoton matar tawa.
Shi ne wannan?
Don Allah ku yi min iyakacin ƙoƙari.
To, doctor, in Allah ya yarda Kowane rahoto za mu aika a cikin faɗin police station ɗin garin nan gabaki ɗaya. Iznillahi ta'ala za a same ta. In Allah ya yarda. Ka kwantar da hankalinka, kar ka samu damuwa. Insha Allah rabbi za mu samu maka ita.
Allah ya mana jagoranci.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Allah ya samu dace.
Amin, na gode.
Shikenan doctor, na gode. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ake ciki?
Har yanzu babu labari.
Babu wata ɗuriyar ta?
Har yanzu babu wanda ya gaya min cewa ya ganta ko ya ga wanda ya ganta ko ya ji labarin inda take.
Allah ya fito da ita.
Ina dai ci gaba da sanar da jami'an tsaro guri-guri. Amin ya rabbal alamin.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ta me ba?
Dama na ce Amira ce nake so a kawo min ita. Sabida na gaji da zamani kaɗai.
Wannan tunani ne mai kyau. Amma ina so ki yi la'akari da abubuwan da suke faruwa. Ki duba halin da muke ciki yanzu. Hakan na ganin yayi wuri yanzu a ce an ɗauko Amira ta dawo gidan nan. Amma ki dan bani dama kaɗan insha Allah. Da zarar al'amura sun warware, ni da kaina zan ɗauko ta zan dawo da ita gidan nan. Ai Amira 'yata ce. Duk abin da ya fita daga jikinki yana da alaƙa da ni. Duk abin da yake so ina son sa raina. Ki yi haƙuri kaɗan insha Allah.
Ba matsala.
Na gode da fahimta ta.
Ya kamata a ce an bincika maƙotan jihohin da suke nan. Ko za a dace, ba wai sai iya Kano ba.
Gaskiya ne, kuma kin gani ban yi ma tunanin haka ba. Amma insha Allah zan ɗora daga haka. Yanzu haka akwai abin da aka buƙata, ina so zan shiga ɗakin ta zan ɗan duba na gani ko akwai wani saƙo da ta bari da za mu da su jami'an tsaron za su taimake mu a kansa.
To ai Jumman ba ta nan.
Dama ai na sani. Wajen ki na zo. Dama ke matar aure ce ban sani ba? Ashe ke ba gidaciya ce? To ai dama irin ku muke so ai. Kin ga haka ba kes kenan. An fi daɗin harka. Ciki lafiya baka lafiya. Babu tonan asiri, babu tonan silili. Kin ga komai yayi daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Me kenan? Ke? Menene haka? Dakata mana. Menene haka? Me kenan?
Dan Allah ku taimaka min, dan Allah ku taimake ni.
To ke menene haka da ka magana?
Malam lafiya?
Dan Allah ku taimaka min.
Matata ce, tana da ɗan matsalan taɓin hankali ne, shine nake so dan Allah a taimaka min.
Ka ji tsoron Allah malam, wallahi ban san shi ba, ban san shi ba.
Wa alaikum.
Dambarwan me ake haka?
Ke kuma menene haka? Me kawo ka nan? Me ka zo yi?
Ya za ka ce ba ruwa na, na ga al'amari yana shirin faruwa na rashin daidai.
To me ka zo yi nan wajen kai?
Bayan Allah, ku sanar da ni menene?
Ke ce haka a cikin maza ba komai yafi? Sa mayafin ki ban.
Malam, kai kuma fa?
Matata ce. Matata ce wadda ta kasa fahimta ta, yasa ta aikata haka. Take nema ta jefa rayuwarta cikin haɗari, ta kuma faɗa tarkon wannan. Me haɗa ka da wannan matar ta kuma?
Matarka kuma? Kuma ka ce matarka ce.
Wannan azalimin a sanadinsa rayuwata ta samu canji.
Kaga, na ganta kuma na kore ta. Na kore ta da kanan wajen. Wato ka zo nan ka fake, ka fake da ni. An samu wuri an zauna an yi zaman dirshin an miƙe kafa. Kana tsula tsiyarka san ranka. Kowa ne ma kallon mutumin kirki. Ashe ba haka ba ne. Eh?
Honorable, ba fa wani abu ba ne.
Ka gani fa ba abin da zaka gaya min, kai mun shiru. Magana ce ta gaskiya. Ka fake da ni kana tsula iya shegenka. Kana yin abin da ranka yake so, ba wanda zai ganka ya ɗauka haka kake. Ka ajiye gemu, ka tsefe, ka gyara. Kowa ya ganka ga na Allah, ashe nan akasin haka ne. Ko ka zo kana abin da ranka yake so. Da hankalina, da wayona, kyar nake, da girma na ka gani, ba wai zuwa kai ka gani a wani yanayi ba. Nufin ka ban san me ake yi ba ne? Na san duk abin da yake faruwa, na san duk abin da yake wanzuwa. Sabida haka abin da nake so da kai duka yau sai yau. Kar in sake ganin ta a nan wurin. In kuma na gani, to billahi la ilaha illa sai na kore ka daga nan. Sai ka bar min wajen aiki na. Idan ban da abinta ma, ta rasa wanda za ta bi sai kai? Duk ga mutane na wanda ya kamata ta bi, mutane masu kirki, masu salihan mutane, masu kamala, masu sura, sai ta rasa wanda za ta bi sai kai? Baka da ko sisi, baka ba kowa ajiya ba, baka bayar ba, ba za ka wuce a ce a dawo lafiya ba. Ba wanda ya san ka, me kake da shi za ta dinga wani binka? Ta rasa duk mutane sai ta dinga bin mai zubin haka foundation? Me amfanin kan baka haka foundation ba, ta rasa wanda za ta bi sai kai. To da kai sai yau, Allah idan na kuma ganin ku kun shigo nan wurin, wallahi sai ka bar wajena, sai na kore ka, za ka haɗi ina ka ina ka, ka koma gun da ka fito. Wuce.
Assalamu alaikum. Gaskiya Malam Haidar baka yi min adalci ba. Tun farkon zuwanka gurin nan nake kawo maka abinci, sai da ka tara bashi na kuma sai ka dinga tsere min? Kuma kai ka ce in dinga kawo maka, za ka tara min kuɗaɗe na ka bani a dunƙule. Idan kuma damar biya na ce baka samu ba, Allah ya fi mu sani. Don gaskiya ina son kuɗi na, in kuwa kana da shi ka ƙi biya na, to in daina zuwa gurin ɗinkin nan naku, ni sai in maka Allah ya isa. Daga Rahina.
Ka dai gani. Ta zo nan honorable ya kore ta, ta ce in ba ta biro da takarda ga abin da dai ta rubuta.
Ni ban san inda zan saka kaina ba. Ita ka gani take kamar ina sane nake hana ta kuɗin abincinta. Shi kuma ga zargin ma da yake min ma na daban, shi kallon ma da yake min ma na zo ina ɓuya ma ga abin ba da yake tunani. Kuma ni da ka gani nan, ni da yarinyar nan ba wani abu tsakanina da ita banda wannan alfarmar da take min. Ina da buƙata ta ɗan taimaka min in samu sassauci. Kuma harkar nan da ta harkar girkin ce. Kuma ba wani abu ya sa ga har yanzu ban biya ta kuɗinta ba. Ka san kafin na danan nan mu fara harkar ɗinkin nan a gidan bulo nake aiki. To mun riƙa samun tsautsayi, hanyar da muke kai bulan ba ta da kyau. Kurarrakin ba kyau gare su ba, na ringa barar da bulilluka suna fafashewa. To daga ƙarshe muka samu saɓani da shi ubangidan na, mutumin nan bai min adalci ba. Ya riƙa biya da dole sai na biya, wai duk bulan da na taɓa fasawa sai na biya. To duk aikin da kaga ina yi a gurin nan biyan bashin kuɗin bulo nake. Sai fa a wannan watan fa da ya wuce fa sannan na gama da matsalar.
Yanzu buƙata ta in Allah ya sa wannan rabu biya mu albashin mu na wannan watan, kai ko zan rasa komai duka zan hada in biya ta bashin ta in Allah ya da kuɗin abincin ta da take bani ina ci.
Allah ya sa, amma dai kar ka ɗauka wa kanka abin da fa za ka iya ba. Ka zo kuma a ƙara jin kunya.
Hambali, ban taɓa wani ƙarya ba, kuma Allah yadda ba zan fara a kanka ba. Insha Allah zan biya ta kuɗin ta duka. Ni ma in sauke ko dan tsire da mutunci na. A riƙa min Allah isa akan wake da shinkafa, ya za in samu nutsuwa? Hakurin in je wata matsala ta same ni.
Allah ya ba da ikon biya. Wannan rabal ɗin namu ne ba mutumin arziki ba. Inda wannan mutumin kirki ne tuni wannan matsalolin an wuce.
Wannan mutumin Allah dai ya raba mu da shi lafiya kawai.
Wannan karan ka zage ba dare ba rana, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi bacci, ka hana idanuwanka bacci. To wannan karan ka samu kuɗi masu yawan gaske. Amma yanzu na san waccan 'yan iskar taka za ka je ka kai wa ku ci gaba da abin da kuke yi. Shi yasa ka takura kanka, ka makale, har yafawa kanka ruwa kake yi. To gashi.
Gaskiya abin nan ya neman ciwo. Ni da hakki na in za a bani sai an ci mutunci na.
Sai haƙuri, ka san halin shi. Shi haka yake, in ba ya ci mutuncin mutum ba hankalin shi ba ya kwanciya.
Ba dan ana bi na bashin nan ba, da na haƙura da kuɗin nan. Ai na ga gumina ne ko?
Zami haka zami ta haƙuri, Allah ne ya haɗa mu aiki da shi. Shi ba sanin darajar ɗan adam ne.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Sannu. Na gajiya. Alhamdulillah. Dama kuɗin ki ne na kawo miki.
Sun cika cif cif. Na gode. Gaskiya tun da nake sana'an nan ban taɓa kama kuɗi masu yawa irin wannan ba. Gaskiya da a ce zan iya ɗinki, da ni ma na koya. Tun da har ake samun kuɗi da yawa haka. An taɓa gaya min duk wanda ya biyan bashi yana da makamantansu sau 10.
Wannan ba gaskiya ba ne, domin ni kaina ban taɓa mallakar kuɗaɗe kamar waɗannan ba a tarihina. Kuma su ma gashi yanzu na biya bashin abinci da su. Kin ga wannan? Bayan na biya ki bashi, shine abin da na tsira da shi. Amma dai na gode Allah, tunda na samu dama na sauke nauyin da yake kaina. Na biya ki bashin ki a yau. Da haka zan kwana cikin farin ciki, zan yi bacci mai daɗi. Kuma a ƙarshe ina miƙa saƙon godiyata a gare ki ni da kaina bisa karamci da kika yi min na tallafa min da kika yi har kika bani wannan bashi na tsawon wannan lokaci. Dan ban taɓa samun wannan tallafin ba tun bayan kasancewa ta maraya. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai Allah ya kai mu.
Kaga. Ina so in ci gaba da baka gudunmawa a rayuwarka. Duk da cewa mun yi tarayya da kai wurin maraici, amma ni nawa da sauƙi. Domin duk ranar da Allah ya turo min mai neman aljanna ya zaɓe ni a matsayin matarsa, na tabbata matsalolina ko ba su ƙare ba za su iya raguwa. Tunda zan samu mai kula da ni. Kai kuma namiji ne, kowace mace daga gare ka take tsammani. Sabida haka, ka raba kuɗin nan biyu, ka tafi da rabi, na baka halak malak. Kuma yi maka alƙawari, zan ringa kawo maka abinci kullum sau ɗaya kyauta.
Gaskiya na gode, ban taɓa tsammanin samun wannan karamcin ba.
Yadda kake kallon kanka yayi daban da yadda mutane suke kallon ka. Don haka, kar ka yi mamakin samun sama da wannan ta ɓangare na.
Gaskiya a matsayina na makaskanci ban yi tunanin har ina da kimar da za a iya min haka ba a rayuwata. Ban san da wani irin kalma kuma zan ci gaba da amfani gurin ci gaba da gode miki ba bayan abin da kika yi min, kuma gashi kin ƙara min. Amma na gaskata dama Allah subhanahu wataala ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan ka gode min sai in ƙara muku. To na gode Allah shi sa ya ƙara min. Ina fata Allah ya sake ƙara min. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. To sai kin fito. Na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Na rahiba da kanka a sare.
Sanda zuwa.
Sannu, ya aiki?
Lafiya lau.
Ga abincinka. Ba sai ka taso ba, gashi dai. Ni na tafi.
Na gode. Gida da gida sai gobe.
Al'amari ba ya bunƙasa. Je ka ɗauko, na san wataƙila yau haje na kifi za a ɗan jefo a ciki.
Ban san me yasa ba, so da yawa idan maza sun saka kaya sun baya min kyau. Amma idan kuma kai ka saka, yana maka kyau sosai.
Ni kuma nakan yi mamaki idan aka yabe ki sai na ji ina jin daɗi a raina. Idan kuma aka kushe ki sai na ji raina ya ɓaci.
Ni ko na san dalili, sai dai ba zan iya gaya maka ba.
Gaskiya ne, ni ma fa haka ake tsokana ta, wai sai a ringa ce min wai na rahi.
Ni ma abokananka suna yawan tsokana ta. Shi yasa ma na yanke shawara in dai na zo gurin ku na daina shigowa.
Amma Rahina, gaskiya wani hanzari ba gudu ba. Na fara tunanin cewa kawo yanzu ya kamata a ce na fara siyan abincin nan da kuɗi na. Ba na so a kai gargarar da za a gane a gida cewa kina bani abinci kyauta har a fara miki faɗa. Kin ga ba zan ji daɗi ba.
Haidar, ai ɗan gata ake yi wa faɗa, amma ba irina ba. Ni da ka ganin nan bayan maraici ma.
Assalam.
Kaga dakata. Na kuma za ka?
Zan shiga ne in ci gaba da aiki.
Sauri ba wajen zuwa. Baka taɓa yin abin kirki ba sai yau. Za ni wajen aiki. To aikin da za ka yi gashi nan. So nake a samo min zare. Irin wannan ƙyallen. Kuma babu zancen wai a ce min wani kalar zai shiga ko shi kawai dole nake so daidai da daidai. Eh, wai ka ce wai wani zai haushi, a'a. Irinsa nake so asin da asin wanda zai shiga idan aka ɗinka a kasa bambance tsakanin ƙyallen da zaren. Shi nake buƙata, ba wani zancen uzuri ka ɗauko min wani a ce zai shiga, a'a. Irinsa nake so ruwa daidai. Irinsa nake so, ba zancen wani akuwa, ka mai da hankali ka samo shi yanzu. Ka zo wani digi-digi wai za ka shiga wani aiki.
Mutumin nan yana mugun wahalar da tsakani da Allah ya san cewa fa zaren nan ba samuwa yake yi ba, amma duk abin da ya san shi zai wahalar da ni sai ya dora mun.
Ya sa mutane ma sun ma raina min hankali, suna ga yana ma uwa ma ba wani tela ba. Na fa san yadda abin da yake wahala, amma ya ce Allah baran wai dole shi wannan kala zan je in nemo masa. Ba zai bani na aiki na ba tsakani da Allah, ko bakin ciki yake saboda ya ga dan abin da na samu, na fara samu da kauri, baya so in ci gaba da jin daɗi. Duk hanyar da zan ji daɗi sai ya biya toshe ta, eh.
Ai jin daɗi, jin daɗi na nawa kuma? Ai ni Haidar ka ban mamaki.
Mamaki kamar ya? A abin da na faɗa ɗin laifi ne?
Wallahi ni dai ban taɓa zaton haka daga gare ka ba. Yadda kake nake ganin nagartarka, ban yi zaton farin goro zai tsutsa ba.
Shin maganar kyallan ba hakan ba ne ko me laifi na a ciki to?
Wai kana nufin baka san me kai ba? Kar fa ka raina hankali. Abu duk duniya ta sani kuma ka zo kana neman ka tambaye ni me kai? Ni mamakin da nema yadda aka yi ka keto har ka zo nan lafiya. Ƴan ƙato da gora, ƴan hizba, ƴan sanda duk neman ka har nan an zo neman ka.
Wai kai Hambali, ka fito kai min bayani, wai menene ne kake taimakon wannan bayane bayanan?
Ashe shi yasa kullum ni kake binne ni. Ba za ka fito min a mutum ba sai ka ce min wai saboda kunya idan jama'a ba za ku dan tattauna a nan ba sai ka ja ta kango.
Wai maganar Rahina kake? Me ya faru da Rahina? Wani abu tace kuma? Zuwa nan ta yi? Me ta zo ta ce?
Ashe ka ma sani. To yanzu haka ba wanda bai san halin da kuke ciki kai da ita ba. Kai bari in fito ma a mutum. Kango da kake kai ta kuna aikata masha a yanzu kowa ya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Rahina!
Gaskiya ne. Wato rashin kunyarka da tsaurin idonka ya girmama ko? Eh, wato ana neman ka ma kai sai ka kawo kanka da kanka. To Allah ya sa duk wani mai aikin kaki tun daga kan ɗan ƙato da gora zuwa ɗan hizba zuwa constable zuwa jarkwala gaba kiɗi ana nan kai ake nema, kai ake jira. Wato bari ma ka kawo kanka da kanka ko?
Kaga ni yanzu ina Rahina take?
Ai kai da Rahina ai har abada ai. Ba Rahina ba ko Rahina ne, kai da Rahina har abada. Kuma ana nan sai ka ci ɗan karen duka in ka san bakon jaki haka za a naɗa ma duka, kuma kai da Rahina har abada.
Kaga abin da na gaya ma ko?
Yawwa yalla bai, ku zo gashi nan, ku zo ku haɗa da shi da kwanan nasa wanda ake fakewa ake aikata baɗala da shi domin ya zama shaida.
Ban sake haɗuwa da Rahina ba sai a wancan lokacin a asibiti na. Ta yaya zan kasa cika mata alƙawarin da na ɗaukan mata wanda wannan azzalumin ya hana ni cikawa a baya? Na ji daɗin ganin ka. Tunda kana nan za mu haɗu insha Allah. Shi ke mu tafi. Kai kuma Allah shirye ka.
A irin wannan mummunan rayuwar ka zalunci al'umma cikin lulluɓin biri. Ko da na rayu a ƙarƙashin ka na rayu cikin matsananciyar damuwa. Allah ya shirya.
Barka. A ina ka samo ta?
Wanda ya raba ni da ke shi ne ya haɗa ni da ita.
Yau ko mata ta kama ki, irin abin da kuke yi ne ni ma ina da buƙata. Eh, in ban da tushewar basira irin na 'yar talla, ga uban gida ni zaki da yaro. Shi yasa na tura shi siyan zaren da ba za a taɓa samun kalarsa ba.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Wallahi sai kin bari. Wallahi sai kin bari. Sannan ki shafa mana kashin kaji, wallahi sai kin bar gidan nan. Sai kin bar gidan ni na san haka zai faru.
Dan girman Allah yanzu in kuka kore ni ina zan je? Na rantse da girman Allah sharri ake min, wallahi ban aikata ba.
Ba wani sharri. Ba sharri, sai kin bar mana gida kafin baba mu ta dawo.
Wallahi ban aikata ba, sharri ake min, dan Allah ku taimaka min, in kuka kore ni ina zan je?
Sai ke baba mu ta dawo? Eh. Sai kin bar mana gida kafin baba mu ta dawo.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Bar mana gida fa zaki. Haka kurin ki ja mana zagi a unguwa, ki sa mutanen unguwa su dinga zagi mu suna nuna mu.
Dan Allah ku taimake ni.
Tun kafin mama ta dawo ki bar gidan nan. Ki bar gidan nan. Kawai ki bar gidan nan.
Sai kin bar mana gida, ba za ki zauna a gida ki sa mutanen unguwa su dinga zagi mu a cikin unguwa ba, ba za ki zauna ba, ki koma duk inda.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku taimaka min dan Allah. Ga ku yi mini haka yanzu ban san ina zan je ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Matsa ki gani.
Wallahi shari'a
Sai kin bar gidan nan.
Ke, lafiya? Inna lillahi. Lafiya? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Iman, Khadija ku fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. A'a ba lafiya. Na shiga uku. Khadija! Iman! Iman ku fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ki daina kuka haka. Insha Allah daga yau kin daina kuka. Ki ɗauki abin da ya faru da ke a rayuwarki a matsayin babbar jarrabawa. Ki yi haƙuri. Kuma ina roƙon ki alfarma da ki roƙa min mijinmu ya yafe min laifukan da na yi masa a baya. Na yi masa ne a bisa rashin sani. Na nemi in halaka kaina. Na yi asarar jarumi, haziki, adalin mai gida.
Ka taimaka, ka zama mai afuwa ga wanda soyayyarta ya hana ka sukuni. Har ka kasa kusantar amaryar da ka daɗe kana mararinta, kake mafarkin kasancewa da ita tsawon lokuta. Saboda mahimmancinta, ina ganin yau rana ce. Ya kamata ka gode wa Allah da ya dawo da uwar gidanka mai tsananin nuna ƙauna a gare ka, wacce ta yi sanadin samun nutsuwarka, kuma ta karɓe ni a matsayin 'yar uwa kamar yadda ka daɗe kana addu'ar tabbatuwar haka.
Allah ya sa ba ni ne sanadiyar zubar da hawayenka ba.
Wa nake da shi a duniya? Wani ne mafi soyuwa a cikin zuciyata?
A zahiri da baɗininta. Waye ya fi kowa kusanci da ni? Wa nake tare da shi a koda yaushe? Wane ne zuciyata ta aminta da shi? Ta yadda ta rayu da shi tun daga duniya har lahira. Da zai iya sanya ni kuka idan ba ku ba. Wannan kukan da nake yi, kukan daɗi ne. Saboda yau Allah nuna min wata rana muhimmiya a tare da ni. Yau ga matana. Ababen alfahari na, wanda nake son su fiye da kowa. Sun yarda da abin da nake gaya musu. Kuma sun yarda za su rayu da ni rayuwa mai tsafta da yardar Allah. Wajibina ne in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah. Ku tafi ababen alfahari na.